Lura da yadda tarbiyya ke lalacewa daga cikin al'umma da kuma yadda hakan ke kawo tarnaƙi ga ci gaban ƙasa, ya sanya wannan ƙungiya ta Sabil ta bayyana sauke haƙƙoƙin da ke kan kowa da kowa a matsayin maƙalan tattaunawa na wannan laccar.
Society din namu, sai dai muna roƙon Allah, Allah ya daɗa gyara mana. Da akwai abubuwa da ya kamata mutane su fahimta don su yi. Kamar lecturer ɗin ya bada example na kayan gwamnati, kamar a ce ko a office haka, mutane suna amfani da kayan gwamnati akan ba nasu ba, su yi shi yadda suka ga dama, ya lalace da sauransu.
Faɗakar da mutane, mu sake tunasar da su, kowa ya san hakkin shi. A turance wannan responsibility ɗin ko hakki abu ne da ya zama dole, wajibi tsakaninmu. Muna da hakki ga juna, tun daga shugabanni har da mabiya.
Kowa na da nauye-nauye a kansa, tun daga gida zuwa ofis zuwa anguwa zuwa jiha zuwa ƙaramar hukuma zuwa ƙasan nan baki ɗaya. Idan dukkaninmu muka taru muka zama mutanen kirki kuma muna iya yin abubuwa wanda ya dace, to ƙasar nan za ta zama ta mutanen kirki kuma za a samu ci gaba.
Babban malami mai jawabi ya bayyana sauke haƙoƙin da ke kan mutane na bin dokokin Ubangiji da ƙasa, da kuma shugabanni su sauke haƙoƙi da ya rataya kansu a matsayin babban mafita a wannan lokaci.
Mabiya sai su zama mutane masu da'a, domin babu da'a babu shugabanci. Su zama mutane ne wanda suka zama sun jajirce a irin abin da gwamnati shugaba don abin da za ba su ba. Su zama mutane ne masu ganin iya shawara ga shugaba ga abin da ya dace da shi. Sannan kuma zama mutane ne masu kariya da abin da aka fito da shi don kada wani ya lalata.
Cibiyar ba da tallafi na Sabil ta jima tana baiwa marayu da marasa galihu tallafi da kuma shirya lattoci don tattaunawa kan matsalar da ke addaban al'umma. Wannan shine lacca karo na 13 da ƙungiyar ke shirya a lokacin azumin watan Ramadan. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Zango, labaran NTA.